Sai ya zama da ƙimar kuɗin karen ta fi ƙimar kuɗin mutum a yadda ya sai karen, saboda amfanin karen a wajensa. To yanzu in an ce a biya diyan wannan karen da mutum ya kashe masa shi bisa ganganci, ƙimar karen ta fi ƙimar kuɗin mutum. To ya za a yi kenan da wancan hadisan? Na'am. Kai da kace hadisul ahadi kowanne ingantacce ne. Ya za a yi da wannan mas'alar? Ya za a yi da wannan mas'alar? Hadisi ingantacce annabi ya ce ba zan fifita musulmi akan dabba ba. Nan kuma ya ba wa doki kaso biyu, ya ba mutum kaso ɗaya. Ya za mu haɗe wannan hadisan? Idza ta'arada umumani faqad ankana jam'un lahuma fayutawar wa haythu la fayuqaf al-amru ila an yazhara an-nasikh. To wanne ne nasihi, wanne ne mansuhi? Irin wannan abubuwa ya kamata da Allah fito da mutane su diga cin karo da hadisai, ya za su warware irin waɗannan abubuwan? Kamar ba a gane ba. To yanzu kare kenan sai ya fi mutum daraja, ko doki ya fi mutum daraja? Ko annabi ya ce baya so a haka, ko ga su da hadisan manzo Allah ne kuma a cikin littattafan hadisi Bukhari da Muslim. To Allah zai ba mu fahimta. Wanda suka dan fara nutsawa a cikin abin sai mu ji bayanin da za su iya sakawa a cikin wannan matsala. In kuma taɓa ta to kaga jahilcin ne yake ta yawo da mutane, kawai sai abin da za a ci mutunci za a iya magana kurin a kai. Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu fahimta. Daga nan zuwa da sati mai zuwa a duba sai a ga menene ya za a haɗa waɗannan hadisan don Allah, saboda ɗaliban ilimi su fahimta kuma a gane cewa wannan hadisin kowanne ga matsayinsa. A samun ne ko sai a fitar a gani. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala Fati lima ughliqa wal sa'ati lima sabaqa nasir إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Muna cikin risala, wato littafin matsalar risala na Abu Zaid al-Qayrawani. In ba manta ba muna cikin babu salatul juma'ati, babun sallar juma'a. Bari ma mun zo ƙarshen babu. An yi bayani akan khutba, an yi matsayin sallar juma'ar da kuma matsayin khutba da matsayin wanda bai samu khutba ba, da limamin da ya yi khutba kuma alwalar ta warware, ya za a gudanar da sallar, da matsayin mace ko yaro ko matafi a wajen.